Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sadarwa ta yadda za ku riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haɗi da danna liking, sharing da kuma comment. Mun gode.
Amincin Allah a gare ka mai sauraro. A shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Khalifa yake wa Aisha tayin soyayyarsa. A nan muka tsaya, yanzu kuwa za mu ɗora cikin yarda da amincewar Ubangiji. Bata san awa nawa ta kwashe a haka ba, ita dai ta ji shigowar likita. Bata ankara ba ta ji hannun shi saman kanta yana kiran sunanta. Idanunta ta runtse gam, sai ya duka saitin kunnenta. Taimaka ki tashi, likita ya shigo. Hannunta ya kama, ba yadda ta iya ta miƙe ta zauna sosai da taimakonsa. Sai ya ƙi matsawa sai da ya gyara mata ɗan kwalinta ya lulluɓa shi kamar mayafi. ‘Yan tambayoyi likitan ya yi mata ya sake gwada ta, sannan ya dubi Khalifa. Cikin harshen Yarbanci suka yi magana wanda bata ji komai suke cewa ba. Daga bisani likitan ya juya ya fita, kujerar tasa ya sake komowa ya matso da ita dab da Aisha har kafar shi na gogar tata. Ya yi ƙoƙarin su haɗa idanu amma ta ƙi yarda da hakan. Bai san me yasa take da matsananciyar kunya irin haka ba. Yanzu me zaki ci? Kai ta kaɗa. Babu komai. Ba zai yiwu ba, ya faɗi yana danna wayar shi. Kira yayi na mintuna sannan ya kashe. Humaira, ya kira sunanta a tausashe. Humaira, ya sake kiran sunan nata duka tana jin sa. Kasa ɗagowa ta ta dube shi sai amsawa da ta yi kawai. Dubana nake so ki. Shi bai san me kusancin su haka ke haifar mata ba. Bai san me take ji idan ya kira sunanta ba. Yana shirin sake cewa wani abu aka yi nokin ƙofar, ya tashi ya buɗe ya amshi saƙon ya dawo ya zauna inda ya tashi. Saman cinyar ta ya aje ledar da aka kawo. Ya fidda duk abin da ke ciki ya shirya, sannan ya ce mata bayan ya ɗebo abincin cikin cokali. Bismillah. Na shh, ya faɗa yana ɗora yatsan shi akan leɓensa. Ba na son ki ce komai. Just open your mouth. Haka nan ta buɗe bakinta ya dinga bata abincin a hankali har suka kammala. Shi ya taimaka mata ta yi alwala ta yi sallah, sannan ya ce mata, za mu iya komawa gida? Kai ta gyaɗa don ita ɗin ma ba son zaman asibitin take ba. Cikin mintuna ƙalilan direban ya iso, tana rungume jikin shi har suka isa hotel ɗin da suka sauka. Shiru falon sai ka ɗauka babu kowa a ciki. Dukka yaran baki ɗayansu jikinsu a sanye yake. Abincin da suka saba zama su ci tare ko da yaushe yau ba wanda ya ci na kirki. Hasali ma Basma da mai bi mata Yusra har yanzu suna zaune wajen, amma babu wanda ya ci abincin a cikinsu. Tunda take da su irin hakan ba ta taɓa faruwa tsakaninsu ba. Ta san kuma bai rasa nasaba da ganin Basma ba cikin walwala ba ya shafi dukka sauran, saboda suna da haɗin kai tsakaninsu yaran gaba ɗaya. Share su ta ita ma tana ta ƙoƙarin ganin ta yi al'amuranta kamar yadda ta saba. Sai dai kuma hakan ta ci tura don ita ma juya abincin kawai take ba tare da ta ci komai ba. Shirin ne ya ishe ta sai ta ɗaga kai cikin haɗe fuska. Kai Abba, Hadim, ku ɗauki abincin ku ku ci. Sai kai suka girgiza a tare. Mun ƙoshi Ummi. Ku ɗauki abincin ku ku ci na ce, ta sake maimaita musu cikin tsawa da ƙaraji wanda ya sanya babu shiri suka ja kwanon abincin gabansu suka soma kaiwa baki kamar ba sa so. Yusra, Basma, zo ki zuba abinci ku ci, ta faɗa tana tsare ta da ido. Dole Yusra ta ja ita ma filet ɗin ta soma ci kamar dole, yayin da Basma ta tashi daga falon da gudu ta shige ɗaki tana sakin kuka. Ta jima tana tausayin Anti Indo tun bata san ciwon kanta ba har zuwa yanzu. Da kallo Ummi ta bita, cikin zuciyarta take wa Inna Yalwa Allah ya isa. Har zuwa yanzu bata daina ganin illar matar da sharrinta ba har ya zuwa yanzu. Sai ta danne abin da ke taso mata ta zuba wa yaron ido da ke cin abinci kamar dole. A haka babansu ya yi sallama, dukkaninsu suka miƙe suka tarye shi, sai dai ba yadda suka saba ba, tunda ya ga hakan ya san lallai akwai abin da ya faru, ko kuma ta tuna da Aishan ne kamar yadda aka saba. Zama ya yi saman kujera bayan yaran sun koma sun zauna ya tambaya yana duban fuskar su ɗaya bayan ɗaya. Me ya faru? Sai suka soma kallon kallo aka rasa mai bada amsa. Yusra ce ta yi ƙarfin halin cewa, Anti Indo ce ta zo gidan nan ɗazu ita da mijinta. Zumbur Ummi ta miƙe ta bar falon, sai ya bi ta da kallo har ta shige ɗakin su. Sake duban yaran yayi yana sake tambayar su. Yusra ta kwashe komai ta gaya masa. Ya jima yana nazari kafin daga bisani ya ce, shikenan ku ci abincinku, kar wanda ya sa damuwa a ran shi, zan je na ga umminku. Ya faɗi yana miƙewa, suka amsa da to Abba gaba ɗaya.
Zaune take saman kujerar da ke cikin ɗakin hotel ɗin wadda ke daura da gadon baccinsu. Tana sanye cikin kayan bacci masu kyau da kauri, kanta yana naɗe da mayafi. Tana naɗe saman kujerar, idanunta kan TV da suke hasko wani wasa. Sai dai kusan fiye da rabin hankalinta ya karkata ne kan tunanin abin da ya faru da ita ɗazun da safe tsakaninta da umminta. Shawarar da Basma ta bata tana mata yawo cikin ƙwaƙwalwarta. Khalifa ne ya yi kilafin hannun shi gaban fuskarta, wanda ya dawo da ita daga tunanin da ta tafi. Yana tsaye a kanta yana dubanta. Kin saɓa alƙawarinmu. Kin manta? Ɗan siririn murmushi ya suɓuce daga leɓenta. Sam ta mance da maganar da ya gaya mata kafin ya shiga wanka. Sai ta matse kawai. Yanayin yadda ta basar ɗin sai ya burge shi. Ta tsuke ɗan bakinta waje guda ba tare da ta sani ba ma. Agogo ya kalla, ya ci a ce sun kwanta bacci, saboda haka ya ƙarasa ya kashe kayan kallon yana faɗin, "Time for sleep." Maimakon ta tashi ta hau gado, sai ta gyara zamanta saman kujerar alamun a nan take shirin kwana. Dubar ta yayi sai bai ce komai ba, ya ci gaba da shirin kwanciya bacci. Sai da ya kammala komai zuwa sannan tana zaune, idanunta na kan system ɗin shi da ya kunna ya aje a wajen zai yi aiki. Tana ta nuno hotunan da ke cikinta ɗaya bayan ɗaya. Takawa ya yi ya kashe ƙwan ɗakin ya kunna mara haske. A nutse ya ƙarasa gaban kujerar ya zauna gab da ita har kafaɗunsu na gugar juna. Ta ji shi sarai amma sai ta ƙi nuna hakan. Ta ɗan ja wani littafi da ke gefen system ɗin don ba ta so ya fuskanci kamar tunani ta ci gaba da yi. System ɗin ya ja gaban shi yana ɗauke idanun shi daga kanta. Ya soma aikinsa, wanda galibi na ofis ne wanda ya kamata a ce a matsayinsa na shugaba ya duba su da kanshi. Idanunta na kan littafin tana bin pages bayan pages tana dubawa. Duk rubutun da ke cikin littafin yana ɗauke da kwanan wata da time kowane rubutu. Duk layi ɗaya da ta karanta mamaki ne yake kama ta. Ba ta fahimtar komai sai dai rubutun kamar yana ba da labari ne kan wani abu da ya faru lokaci zuwa wani lokacin. Biron hannun shi ya aje ya jingina da kujerar da yake kai gami da haɗe hannayen shi waje guda. Ya lura da yadda ta shiga ruɗu kaɗan da mamaki. Zuwa yanzu yana ganin ba wani ɓoye-ɓoye tsakaninsu. Ya kamata ta san su suwaye duk da bata taɓa tambayar shi ba, tamkar ma bata damu ta sani ba. Wane ne Khalifa? Ya furta cikin sanyi yana ci gaba da kafe ta da idanunsa. Da hanzari ta ɗaga kai suka haɗa idanu, sai ta ji tambayar ta zo mata bambara kwai. Abinda ta jima tana tambayar kanta da kanta kenan. Abinda ta jima tana son sani. Sai dai ko da wasa bata taɓa gigin tambayarsa ko wani nasa ba, saboda tana ganin a matsayin wadda kamar alfarma aka yi mata, karanta bai kai tsaikon da ta yi tambaya irin wannan ba. Sake duban shi ta yi, wannan karan idanun shi na kan biron hannun shi da ke jan wasu layuka saman farar takardar da ke gaban shi. Kowane ɗan adam yana tare da nashi ƙalubalen a rayuwa. Kar ki zaci ko ki tsammaci ke ɗaya kike da matsala ko kika faɗa. Dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Haka Ubangiji ya faɗa cikin Ƙur'aninsa. Sai ya yi shiru yana ajiyar numfashi. Tunaninsa ya luluƙa ya koma can baya wasu shekaru da suka shuɗe. Muhammad Khalifa. Cikakken sunan mahaifinsa shine Muhammad Sa'id Mai Goro, haifaffen garin Kano, ɗan kasuwa wanda ya shahara da sana'ar sai da goro a faɗin ƙasar nan. Kusan ya gaji sana'ar ne daga wajen mahaifinsa wanda yake da mata biyu. Uwar gidansa ita ta haifa masa yara maza guda biyar, ta shidan autarsu mace Anti Ruƙayya. Idris shine babba, Hamza, Habibu, sai Saminu. Matar shi ta biyu har ta koma ga Allah yaranta ɗaya, wato mahaifina Muhammad Sa'id. A sannan dukkansu suna ganin babu wani abu da mutum zai iya zama cikin sana'ar sai da goro, sai duka suka ƙi ta. Mahaifinsa shi ya karɓe ta hannu biyu ba tare da ya raina ta ba. Hakan ya yi wa kakana daɗi saboda dama duk cikin yaran Sa'id halin shi daban, sai Allah ya sanya ya fi ƙaunar shi. Dalili kenan da ya sanya ya dinga fuskantar ƙiyayyar 'yan ubanci mai zafi. Sai ya tashi a kyare a tsangwame. Gashi komai za a yi masa mahaifiyarsa Khadija da ake kiranta Kubra. Gashi komai za a yi mishi mahaifiyar shi Khadija wadda ake kira da Kubra ba ta ɗaga kai ko ta ce wani abu saboda mutum ce mai tsabar haƙuri. Haka rayuwar shi ta kasance tsakanin 'yan uwansa, babu wata ƙauna sai tsabar 'yan ubanci da nuna bambanci. Ruƙayya wadda ita ta kasance ƙanwa gare shi kuma mai bin sa, ita kaɗai take son shi. A irin haka Allah ya yi wa mahaifin nasu rasuwa. Mahaifin Khalifa da innar shi suna gani aka yi rabon gadon rashin gaskiya.
Sai dai innar shi bata ce komai ba, kamar yadda shi ma bai ce komai ba, suka rungumi abin da aka raba aka basu. Sa'id bai zauna ba, ya koma kasuwa wajen abokan arziki da suka yi zaman lafiya da mahaifin shi masu irin sana'arsa. Sanin halayensa na gaskiya da amana, hankali da nutsuwa yasa suka karɓe shi, ya ci gaba da sana'a a ƙarƙashinsu. Wato babu maraya sai rago, hakanan babu nakasashe sai ƙasashe. Kyau da samartakar Sa'id ko ɗaya ba su sanya masa girman kai ba, ya koma sana'arsa ka'in da na'in. Hakan kuwa ya yi matuƙar taimakawa don ba su rasa abincin ci ko suturar sanyawa ba, yayin da a ɓangaren su Hamza kuwa komai ya tsaya cak, rigima ta dinga tashi tsakaninsu. Kowa yana ganin shi ya cancanci a baiwa gadon shi da na 'yan uwan shi ya juya. Kowa ya ja ya kafe kan ra'ayinsa, tilas aka sake gutsurawa kowa aka miƙa masa nasa kasan, inda mahaifiyarsu daga ƙarshe ta karɓi nata ita ma da na Ruƙayya 'yarta. Sai ya zamana komai nasu ya sauwa lalacewa saboda rashin haɗin kai. Kowa ya tasan cinye dukiyarsa ba tare da ya san ina ta yi ba. Hakanan suka dinga faɗa tsakaninsu kamar za su yaƙi junansu. A haka rayuwa ta ci gaba da garawa kowane ɓangare. Cikin shekarun da suka biyo baya, Allah ya sanya wa dukiyar Sa'id da innar shi albarka. Ya yi kuɗi na ban mamaki. Ya sha faɗa cewa gaskiya da riƙon amana su ne ginshiƙinsa kuma matakin nasararsa. Sai abu na farko da tsoron Allah da kuma bin iyaye, kuma haka yake. Duk wani ɗan adam da ke neman cimma wata nasara a rayuwar shi, to ya yi riƙo da waɗannan matakan, da taimakon Ubangiji zai kai inda ya sa gaba. Zuwa sannan dukka yayyen shi sun yi aure, sai ya zama babu da talauci ta saukar musu, ci da iyalin na neman ya gagare su. Ruƙayya da suke riƙo dalilin mutuwar mahaifiyarsu sai ta soma fasin fasin daga wannan hannun zuwa na wancan. A nan ne suka soma rabuwa juna wajen shi, a sannan ne suka soma raɓowa wajen shi. Kowa ya soma kwantar da kai da yi masa biyayya kamar za su kwanta mishi. Innar Sa'id ita ce ta umarce shi da kada ya fasa taimakawa kowa a cikinsu ko bayan ranta. To, shi ma mai sauƙin rai ne da haƙuri, saboda haka sai ya zama shi ne lalurar duka gidajen nan gida biyar, yayin da suka ci gaba da nuna mishi soyayya da ƙauna ba don Allah ba. Ko sau ɗaya bai taɓa kawo komai a ran shi mara kyau game da su ba. Haka ya ci gaba da taimaka musu har Allah ya kawo rasuwar innar shi. Abin da bai sani ba shine a bayan idanun shi murna suka dinga yi da faruwar hakan. Suna ganin abu mafi sauƙi shine su aika shi lahira su cinye gadon shi. Tunda a yanzu bai da wani wanda zai ci gadon shi tunda ba aure gare shi ba. Zakaran da Allah ya nufa da cara suna can suna nasu shirin a sanda Allah ya haɗa soyayyar Sa'id da Aishatu Buzuwa daga Nijar. Allah shi kaɗai ya kai Sa'id garin tasilar kasuwancinsa suka haɗu da ita. Soyayya suke da juna tuƙuru da gaske. A lokacin da Aishan tuni yayanta kuma mariƙinta ya ba da ita ga wani ɗan uwansu. Sam ta mamance da wannan batun don ba shi take so ba. Ba tsoro ta aika Sa'id gaban yayyen nata ya gabatar da kansa wajensa. Ya yi mamakin yadda Aisha ta manta da batun da suka yi da ita, amma ya kau da wannan ya yi masa bayanin cewa an bayar da ita. Aisha ta saka wa ranta Sa'id. Aisha ta saka wa ranta sai Sa'id, yayin nata ya dage sai wanda ya zaɓa mata. Duk da ba ta so, bata fito ta faɗa ba, bata fito ta yi fito na fito da shi kan lamarin ba. Amma duk wanda ya santa yana kallonta ya san tana cikin damuwa. Abinci na mata wuyar ci. Da ya ga dai da gaske take sai ya amshi neman aurenta da Sa'id, amma bisa sharaɗin idan ta tafi daɗi ko wuya kar ta dawo musu da ita. Ta ce ta amince da hakan, saboda dukka wata nagarta da mace ke nema wajen mijin aure Sa'id na da ita, wanda ko kwatan hakan bata gani ba daga wajen wanda yayin nata ya zaɓa mata. Duk da yake ɗan uwanta, amma ta san yana da raunin nagarta. Akan wannan sharaɗin aka yi auren su, ya ɗauko ta daga Nijar zuwa Najeriya, ya yi mata dukkan wani gata, ya riƙe Anni da kyau cikin ƙauna da soyayya da kuma kulawa da juna. Ita ma ta riƙe shi da irin biyayyar nan da aka san matan aure na da da shi. Soyayya suke gudanarwa mai kyau da tsafta. Ya karɓo Ruƙayya daga hannun 'yan uwanta ya dawo ma da Anni ita. Hakan ya yi wa Anni da bata da kowa daɗi, sai take kallon Ruƙayya a matsayin 'yar uwa. Suna zaman su lafiya, yayin da daga gefe guda 'yan uwan Sa'id na cin dunduniyar shi.
Duk da cewa shine komai nasu, cin su, shan su, suturar su, karatun yaran su, kula da lafiyar su da sauransu duk yana wuyan shi. Haihuwar farko Anni ta haifi Muhammad Khalifa. Nan fa hankulansu suka sake tashi saboda suna ganin sun rasa damar su. Tunda har ya haifi ɗa namiji tasu ta ƙare. Suna ji suna gani suka haƙura, suka ci gaba da tatsar shi da tatsar dukiyar shi ta hanyoyi daban-daban, yake halal yake haram. Haihuwa ta biyu Anni ta samu mace, Ruƙayya na ta murna ta sami ‘yar uwa, amma ana yaye ta ta rasu. A haihuwa ta uku ma sai aka samu namiji, aka sake samun namiji, haka ta huɗu, sai a ta biyar Allah ya kawo Hajar. Har a sannan daga dangin Anni ba ta, ita kuwa kullum zancen su na cikin bakinta, sai dai ta san bata isa ta matsa kusa da inda suke ba saboda sun mata sharaɗi tun farko. Duk wani ƙauna, tattali da soyayya ta su Khalifa tana kan Hajar su duka baki ɗayansu, kasancewar ta auta kuma mace a cikinsu. Hatta da Anni na ƙaunar Hajar, yarinyar halayyarta daban take, tana da haƙuri, sanyin hali, shiru-shiru da rashin surutu tun tana ƙaramarta, tana da biyayya, ba ta da rashin kunya sam. Hajar na da shekara 10 aka aurar da Anti Ruƙayya, mijinta ma'aikacin gwamnatin tarayya ne. Tun a lokacin gwamnati na tura ma'aikatanta ƙarin karatu ƙasashen waje, aka tura shi ya ɗauki Ruƙayya suka tafi. Wata 4 da tafiyar su babban tashin hankali ya sami iyalin Muhammad Sa'id Mai Goro. Allah ya ɗauke shi sakamakon jinya da ya yi wadda ba ta fita wata guda ba. Tashin hankalin da matarsa da iyalansa suka shiga a sannan ba zai yiwu baki ya misalta shi ba. Da ƙyar aka samu kan iyalin nasa saboda kowa a cikinsu a ɗimauce yake. Ruƙayya bata san da wannan ba sam, sanda a lokacin wayar tafi da gidanka bata yawaita ba, ba a san namba ko layin da za a samu mijinta a sanar masa ba. Ba yadda bawa ya iya da hukuncin Allah. Haka daga bisani suka haƙura suka ɗauki dangana. Kwana 3 kacal 'yan uwan Alhaji Sa'id suka zo mazirya kan dukiyarsa da abin da ya bari. Yau su ce a ba da mukullin kaza, gobe su ce meye password na safe ɗin shi, jibi su ce a ba da mukullin mota, gata su ce ina takaddun kaza. A lokacin Anni da kallo kawai take bin su, kasancewar har yau bata yi normal ba, saboda mutuwar ta yi mata duka ba na wasa ba. Alhaji Sa'id shine gatanta, uwa kuma uba a gare ta. Ko mutuwar iyayenta bata shiga wannan yanayin ba saboda a sannan bata da wani shekaru. Duka-duka bata wuce shekara 3 a duniya ba. Haka suka dinga karɓar abubuwa ɗaiɗai da ɗaiɗai ba tare da ta ce musu komai ba. Uwa uba ba ta da kowa bare ya ce zai tsaya mata. Khalifa da yake shine babba a sannan ba zai wuce shekara 16 ba. Duk da haka ya so tasowa da nuna rashin amincewarsa kan abin da ke faruwa. To amma ƙarancin shekaru da kuma duk sanda ya doshi Anni da maganar, maimakon ta bashi haɗin kai sai kawai ta saka kuka, tana ganin kamar ta dukiya kawai suke bayan wanda suka rasa ya fi dukiyar da duk abin da ke cikinta. Hakan yasa ya janye, ba mataimaki babu mai ƙwarara masa gwiwa. Kafin ka ce me wannan sun kwashe duk wata kadara da ya mallaka, suka ɗebe lauyoyin bogi da sunan duk dukiyar Alhaji Sa'id banki sun karɓe saboda bashin da ya cici kafin barinsa duniya. Abin da ya rage musu kawai shine gidan da suke ciki, sai motar hawan shi guda biyu wanda shi ma rasa mukullin aka yi. Mukullan kuma Khalifa ne ya kwashe ya ɓoye sanda suka haukace da neman su, ba su da tsayayye. Hakan ya sanya dole suka haƙura da ƙaryar da suka yanka musu. Ko a sannan Khalifa sai da ya ƙaryata su ya kuma yi maganganu san ransa saboda ya san duk abin da suka faɗa ƙarya ne. Ba su ji kunya ko nauyin idon mahaifiyarsa ba, ba su ji tausayin maraicinsa ba, suka mishi duka suna zaginsa kan ba shi da mutunci, bai san darajar na gaba da shi ba. Yaran da su kansu sun shaida sanda mahaifinsa na da rai, ko kallon banza ba sa iya masa, ba wai don wani abu ba, a'a, duk sharrinka da hassadarka idan ka ga iyalan Sa'id ka san sun samu tarbiyya fiye da duk wani yaro da ke cikin danginsu. Ba su fara ji a jikinsu ba sai da kowa ya watse ya kama gaban shi, aka bar su sai su ya su suka soma cin abin da ya yi saura daga kuɗin hannunsu da kuma sto ɗin gidan. Don ko ɗaya Alhaji Sa'id ya gatanta Anni bai barinta ta sai da komai. Kira a gare mu mata, kada gata da daɗin ɗa namiji da yake baki ya sa ki rungumi hannunki ki ki sana'a komai ƙanƙantarta, saboda ba wanda ya sanya rayuwa za ta kaya mishi.
Ko babu talauci akwai mutuwa, akwai tsufa, zara ba ta barin dami. Sannan a hankali komai nasu ya tasan makarewa. A nan Anni ta shiga tsantsar tashin hankali. Yaranta ba su saba da wahalar rayuwa ba, cikin ƙaramin lokaci sai ga talauci na bayyana a jikinsu. Makaranta aka koro su, ganin an ci tam biyu ba kuɗin makaranta ba dalilinsa, suka koma zaman gida. Duk wanda ta san suna hulɗar arziki da mai gidanta ta nemi taimakonsa, amma kowa ya janye hannun shi ya ƙi taɓuka komai. Masu ragowar imanin ciki ne za su taimaka ɗaya biyu, su ma sai su watsar. Irin rayuwar da muke ciki kenan a yanzu. Ka ci arzikin mutum, amma bayan ƙasa ta rufe idon shi kana kallo iyalinsa su shiga halin ni'yasu ba damuwarka ba ne. Ba mu san cewa kukan maraya cikin al'umma masifa da bala'i ba ne. Kina ko kana katanga ɗaya da maraya zai iya kwana bai ci abinci ba, amma ke washe gari kina da sauran da zaki zubar a bola. Ba mu san tashin hankalin da ke jiran duk mutumin da zai kwana a ƙoshe maƙocinsa ya kwana da yunwa ba, ko da kuwa ba marayu ba ne. Ta yaya za mu rabu da ganin masifu da bala'i a rayuwarmu ɗaya na bin ɗaya? Ga cin dukiyar maraya da ta zama ruwan dare. Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa cikin Alƙur'aninsa mai girma. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, waɗannan da suke cin dukiyar maraya da zalunci, haƙiƙa suna cin wuta ne a cikinsu, da sannu za su shiga wutar sa'ira. Ba ma dukiyar maraya ba kawai, hatta da haƙƙin wani idan ka ci, ranar gobe kiyama duk abin da ka ci ɗin haka za ka zo da shi a kafaɗar ka gaban zatin Allah, komai girmansa komai ƙanƙantarsa sai ka ɗauko shi gaban mutane da aljanu, ƙwari da dabbobi, tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A gaban idanunsu za a maka hisabi. Allah da kanshi ya ce, haƙiƙa Ubangiji baya zalunci daidai da ƙwayar zarra. Allah ya shirye mu, ya sa mu gyara ɗabi'unmu, ya raba mu da cin haram da cin haƙƙin da ba namu ba. Allahumma amin. Duk wani faɗi tashi ba kalar wanda Anni bata runguma ba saboda farin cikin 'ya'yanta da walwalarsu. Duk wannan abin ya san tana yi ne saboda farin cikinsu. Tun ƙuruciya yaro ne mai son iyaye da son faranta musu. Shi ya ce ta daina sai da komai nata, zai fita ya ga yadda zai yi ya dinga sama musu abin da za su ci ɗin. Sam ta hana shi, ta ce bata amince ba. Bata haƙura ba Anni sai da ta ƙarar da duk wani abu nata mai daraja. Abu na gaba da ya kunno musu kai shine yawan hauro musu gida da aka shiga yi. Ga zaton masu haurowar tarin dukiyar da Alhaji Sa'id ya tafi ya bari tana narke a gidan. Wannan abin shi ya tsorata su, musamman Anni da take tsoron mutuncinta da na ɗiyarta Hajar. Hakan ya sanya suka tattara kayansu suka yi balaguro zuwa gidan babban wansu Alhaji Sa'id ɗin, wato Saminu, wanda dukkansu tare suke suka raba dukiyar a tsakaninsu. Sanda suka je, matar gidan da mai gidan dukkansu ba sa nan. Sanin su waye a wajen masu gidan ya sanya mai aikin ta sauke su sauka mai kyau, sai dai tana mamakin suturar da ke jikinsu. A nan suka zauna suka ci suka sha cimar da suka jima rabansu da ita. Kafin wani lokaci Hajar ta lafe jikin Anni, bacci ya ɗauke ta saboda sanyin esin da ke busowa wanda rabanta da shi ta jima. A haka matar gidan da mai gidan suka dawo tare da alama taron suka fito. Tun shigowar Saratu ta soma binsu da kallon banza kamar ta ga kashi. Matar da a da kamar za ta yi wa Anni sujjada. Shi ma mai gidan abin da ya soma ce musu shine, kai yaya, ya aka yi ne? Me kuka zo yi? Da ƙyar ya amsa gaisuwarsu. Anni ta yi musu bayanin abin da ke tafe da su. A gaskiya gidana babu wajen zaman ku, sai dai ku yi haƙuri Aisha, ku je ko da gidan Hamza, watakila shi yana da ɗaki safaya. Ni yarana ma so nake kowa na yi masa nashi ɗakin daban. Sai dai ga wannan kwa sayi abinci don watakila har da yunwa ma ta sa ku shirya wannan ƙaryar. Ya faɗi yana ciro 500 ya miƙa musu. Mus'ab zai karɓa, zuciya ta ciyo, Khalifa ya tankwaɓe hannun shi, kuɗin ya faɗi ƙafar Alhajin. Sai ya ɗaga kai ya kalle shi. Dama neman ƙofa yake, nan ya hau zage-zage da tsine-tsine, yana kwashewa Khalifa albarka, ya kuma yi musu wuta-wuta kan su fice masa daga gida, ba zai iya zama da mara tarbiyya ba. Haka suka ɗebi kayansu, 'ya'yan shi na wajen suna sake tura su da sauran kayansu, haka suka bar gidan. Daga nan gidan ƙaramin cikinsu suka nufa, haka nan yana ɗan ƙananun maganganu ya karɓe su. Yanzu ka ji ana tuno da tsohon zance. Kawai don an siya maka gida kuma sai a yi ta bibiyar ka. Ɗaki ɗaya can falle a bayan gidan ya ba su. Dole Khalifa ke kwana a waje, sauran su kwana a ciki.
Kwata-kwata zama ne da babu daɗi ko ‘yanci ko ba a gaya wa masu karatu ba, raini da wulaƙanci daga wajen masu gidan da 'ya'yansu kawai ya isa ya sa wa zuciya baƙin ciki da ɓacin rai. Sam ba sa ƙaunar su, rashin tarbiyya ƙarara da izgili, har Anni ba su bari ba. Abin da ya dinga ƙona zuciyar Khalifa kenan, sau tari yakan yunƙura zai ɗauki hukuncin su, Anni ta dakatar da shi. Abinci sai an ga dama ake ba su shi, ba ruwan mai gidan da sutura, man shafawa da sabulun wankin su. Hakan ya ƙara wa Khalifa himma. Kullum ta Allah sai ya fita duk aikin halak da ya san zai sama mishi kuɗin da za su ɗan kashe buƙatar da ta taso musu, komai ƙanƙancin aikin, ko da kwasar kashi ce zai yi. Suna zaune ne kawai akan lalura. Wannan shine gidan su Amal. Mahaifiyar Amal mace ce mai shegen kisa da kutungwila. Tun kan wannan lokacin haka take, tun zamanin da duniya ke yi da su ta fi kowa shishshige ma Anni, amma a yanzu yadda take sai ka rantse da Allah bata san Anni ba. Mus'ab da Hajar kuwa ba su isa su sake ba, da yake su ne ƙanana a sannan, kar ma Hajar ta ji labari. Haka suke zaune sam babu wani daɗi ta kowane ɓangare, sai haƙuri kawai. Suna rayuwa babu makaranta bare suturar kirki, sai dai duk tsiya ba za ka same su cikin ƙazanta ba, za ka same su fes da su. Hakanan Anni ta tsaya tsayin daka wajen yi musu karatun addini da na boko iya wanda Allah ya hore mata. A haka suka rufe shekara a gidan da ƙyar. Ƙarshen zamansu a gidan kuwa ya faru ne sanadiyyar dukan Hajar da Amal ta yi. Anni ta ja ta tana mata nasiha tare da nuna mata Hajar ƙanwarta ce. Abinka da sun samu ɗaurin gindi sai kawai ta zindima ihu. Yarinya ƙarama a lokacin da ba za ta wuce wasu shekaru ba ta zabga wa Anni Allah ya isa. Khalifa na wajen zuciya ta ciyo shi, dama dannewa kawai yake, ya jima yana jin ciwon abin da suke wa Annin. Mari ya zabge ta da shi mai shiga jiki. Gigitaccen ihu ta saki wanda ya sanya har mahaifiyarta da ke sashen su sai da ta jiyo. A gigice ta fito tana neman Amal ɗin, sai kuwa suka ci karo a hanya. Ta ɗaga hannunta da ke dafe da fuskarta sai ga shatin yatsun Khalifa kwance a kai ruɗu-ruɗu. A shari'a ta danna ta finciki hannun Amal ɗin suka koma sashen su Annin. Bayan ta gama tambayar Amal ba'asin abin da ya faru, daidai lokacin da Annin ta balbale shi da faɗa kan marin Amal ɗin da ya yi kamar za ta arbaki. Wato kuna zaune a gidan ubanta kuna cin arzikinsa shine za ku taru ku kashe min ɗiya ko? To wallahi ba zai yiwu ba. Sai dai ku fita ku bar gidan nan matuƙar haka za ku dinga yi wa yarana. Kowa ya kasa zama da ku, mu mun haƙura mun zauna da ku shine za ku takura wa rayuwar mu? Da sauri Anni ta buɗe baki za ta bata haƙuri, Khalifa ya tsaida Annin cikin ɓacin rai. Ban ga dalilin da zaki bada haƙuri ba Anni, ki yi shiru kawai da bakinki. Duk abin da yaran nan suke yi a gidan na idon ki mama, amma ke kin taɓa tsawatar musu? Iye, ni zaka zaga Khalifa? To zage ni, zage ni, dama ana faɗar halinka ashe da gaske ne, to zaman ku ya ƙare a gidan nan wallahi. Ana cikin haka mai gidan ya dawo, mama na ganin sa ta saki kukan ƙarya da gaskiya ta soma shirya masa. Nan ya hau ya zauna daram, dama mai neman kuka an jefe shi da kashin awaki. Nan ya dinga lailayo ashar, sai ka ce Khalifan ba ɗan shi ba ne, kai ka ce bai san shi ba, ba su taɓa haɗa alaƙa da shi ba, bai taɓa cin wani abu na arzikin mahaifinsa ba, hasali ma ba za ka ce gadon su na wajen su sun lamushe shi ba. A sanda yake wannan tada jijiyar wuyar, tuni Khalifa ya gama haɗa musu kayan su tsaf. Haka ya ɗauki wasu, Aliyu da Mus'ab suka ɗauki wasu suka fice daga gidan. Har bakin ƙofa ya musu rakiya yana jifan su da muggan kalamai kala-kala waɗanda suka sanya Annu zub da ƙwalla, yayin da Khalifa idanunsa suka kaɗa suka yi jawur saboda ɓacin rai. Zuciyar shi ce kawai ke tafasa, ji yake kaman ya koma ya rufe shi da duka, sai dai ya san ko da ya so hakan Annu ba za ta taɓa barinsa ba. To mai sauraro, a nan za mu dakata, ku kasance da mu a shiri na gaba don jin ƙarashen labarin Khalifa. Ku huta lafiya.